أعمالنا. إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku mance ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Karatunmu na ƙarshe mun kai ƙarshen babi mai tsoratarwa dangane da taurin bashin mawadaci, ko? Mun faro babi mai kwaɗaitarwa dangane da kalmomin da wanda bashi da damuwa da baƙin ciki sun kai mai yawa, kalmomin da ya kamata ya riƙe, addu'o'in da ya kamata ya riƙe don Allah ya kawo mishi sauƙi. Mun karanta hadisi guda, hadisin farko, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, sai lokaci yayi ko? To yau za mu fara farko insha Allah. Yace at-targhib fi kalimatin yaquluhunna al-madyunu wal mahmumu wal makarubu wal ma'sur. Wannan babi babi ne mai kwadaitarwa dangane da kalmomin da yaquluhunna al-madyunu, wanda ake biya bashi, wanda bashi yawa yawa. Al-madyun shine sahibud dain, wanda bashi yawa yawa, kalmomi, addu'o'in da ya kamata ya rinka faɗi. Wal mahmumu, da kuma wanda yake cikin damuwa, wal makarubu, da wanda yake cikin baƙin ciki, wal ma'asuru, da kuma wanda yake tsare, wanda an ka kama. Dada ko bandits na kama ka, masu kame-kame, ko EFCC, ko dai duk dai wani dai mai kamu, wani mugu wanda ke kamu. To in ka shiga hannu, to waɗanne addu'o'i ya kamata ka rinƙa yi don neman sauƙi wurin Allah? Kaga babin mu na yau muhimmi ne ko? To Allah shi taimaka mana kuma ya raba mu da bashi. Hadisin farko ya ce an Aliyin radiyallahu anhu anna mukataban ja'ahu faqal inni ajastu an mukatabati fa inni faqal Allah u'allimuka kalimatin allamanihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama law kana alayka mithlu jabal sabirin daynan addahu Allahu anka qul Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Rawahu at-Tirmidhi wal lafdhu lahu wa qala hadithun hasanun garibun wal Hakim wa qala sahihul isnad. To mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na farko dangane da addu'ar da duk wanda bashi yawa yawa da damuwa da bakin ciki da wanda ya shiga hannu, addu'ar da ya kamata su riƙe. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Sayyidina Ali, yarda Allah tabbata gare shi. Anna mukataban ja'ahu, cewa wani bawa wanda mai gida ne ya daura mishi fansa ya zo ma Sayyidina Ali, yarda Allah tabbata gare shi. Na yi bayanin mukatabi ko? Na yi bayanin kitaba da mukatab. Kitaba shine bawa wanda yake da mai gida, to yana son fansa, sai su yi yarjejeniya da mai gidan Ga abin da zai fanshi kansa, zai rinka biya guntu-guntu har ya biya ya samu yanci. Wannan shine kitaba. Mukatabi shine bawa wanda mai gidansa ya ɗaura mafansa akan ga abin da zai biya guntu-guntu har ya samu yanci. Shine bawa mukatabi. Ina fatar kun fahimta. To matuƙar bai biya kuɗin gaba ɗaya ba, in ƙwandala guda ta rage yana da nan bawa. Muna tare? To Sayyidina Ali ya ce anna mukataban ja'ahu, wani bawa wanda mai gidansa ya ɗaura mishi fansa ga abin da zai biya ya samu yanci. Ya zo ma Sayyidina Ali fa qala, ya ce inni ajastu an mukatabati, ni na kasa daga alƙawarin da mun kai ni da mai gidana, abin da zan rinka basuwa in wata wata, in sati sati, gwargwadon da yadda sun kai yarjejeniya. To wannan shine mukatab. To yarjejeniyar da mun kai da mai gidana na kasa watan nan, kila kaddara wata wata sun ka aje wata 100,000, ka ba da 100,000 ka, to ban da su, wata duka kawo 10,000. Kaga wata 10 kenan ya samu yanci. Ya fara basuwa, yayi wata 2 ko wata 3 yana bai, sai abin yayi nauyi. Wannan wata ya buga sama, ya buga ƙasa, ya buga kudu, ya buga arewa, ya buga gabas, ya buga yamma, abin ya cije. To kaga sai me? Dole sai ya je neman taimako. To abin da ya faru ga wannan bawan kenan. Yace inni ajastu an mukatabati, ni na kasa daga kitaba ta, yarjejeniyar da mun kai da mai gidana in rinka kawo kaza lokaci kaza, to na kasa. Fa a inni, don haka ka taimaka min ya kai Ali. Kaga neman taimako ya zo yi go. Faƙala, neman taimakon me? Kuɗi waɗanda zai biya mai gida ne don ya samu yanci. Faƙala, sai Ali ya ce mishi, Allah wa allimuka kalimatin, kana son in karantar da kai wasu kalmomi, allama ni hinna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya karantar da ni su. Law kana alayka mithlu jabal sabirin dainan, da a ce bashi ya kasance a kanka kwatancin girman dutsen Sabir. Dutsen Sabir ya ce ismu jabalin bil Yaman, wani katon gungume min duci ne a ƙasar Yemen, shine dutsen Sabir. Kamar yanzu a ce dutsen Kwatarkwashi. Kwatarkwashi kun ka damuwa da ita ko? Kamar a ce dutsen Kwatarkwashi, ko a ce dutsen Zuma Rock, ko dutsen me sunan dutsen can babba? Eh? Dala? Okay, na Kano eh? Akwai wani wanda ya fi shi girma. Dutsen cikin jihar Bauchi. Ana zuwa ziyara ta yi. Yarinyar nan mai waƙa ta yi mishi tawa dutsen waƙa. Yar Fulani. A'a, ba Bima ba. Bima ai ba Bauchi bace. Eh? To mu tafi. Yawan dai kun fahimci dutsen ko? Sai Sayyidina Ali ya ce kana so in karantar da kai wasu kalmomi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni su. Law kana alayka mithlu jabal sabirin dainan, da a ce akwai bashi a kanka wanda ya misalin girman dutsen Sabir, addahu Allahu anka, Allah zai biya bashin nan gare ka. In bashin da ake biyar ka yayi girman dutsen Kwatarkwashi, Allah zai biya ma. Misali ne nin baku. Kamar mutum ya ce eh ina so, sai Sayyidina Ali ya ce qul, ka rinka cewa Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kaga addu'a yar gonto a bata ma da wani tsayi. Ma'anarta Allahumma ya Allah ikfini bi halalika, ka isar mini da halal ɗinka an haramika, daga haram ɗinka. Ma'ana ikfini bi halalika, Allahumma ja'alil halala kafiyan li, ya Allah ka sanya halal ta zama mai isata ba sai na taɓa haram ba. Wa agani bi fadlika, kuma ya Allah ka wadatar da ni da falalarka amman siwaka, da duk wanda ba kai ba. Allah ka bani ni'imarka, ka wadatar da ni yadda ba sai na ta inda wani tsugunni tsugunni ba. Shi an ma'ana wa agani bi fadlika, kuma ka wadatar da ni da falalarka amman siwaka, daga wani wanda ba kai ba. Muna tare? To Sayyidina Ali ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi wannan addu'ar.
Kuma annabi ya ce mai, ko da akwai bashi, in yawan bashin da ake biyar ka yayi girman dutsen Sabir, babban dutse ne a ƙasar Yemen, to in dai kana karanta wannan addu'ar Allah zai biya bashin gare ka. Yace rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wallahu lahu, lafazin nashi ne. Wa qala Tirmidhi, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi. Wal Hakim, da kuma Imam Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Haka yake, Tirmidhi yayi daidai, wannan hadisi hadisi ne hasanun. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga ashe hadisin mu ya tabbata ko? Na dalla. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana karantar da mu duk wanda bashi yawa yawa, to ga maganin, ga addu'a ta neman biyan bashi, annabi ya karantar da al'ummarsa. Yanzu kan sai dai in ba da gaske haka ba. To saboda wauta kuma gobe wani ya sallama mai ce in rubuta mai. Kasan mutane wawaye ne. Kuwa malla addu'an nan da kan bai jiya duka sun ka rubuta, in ce na ki rubutawa. Je ka samu wani can wanda adda Bulugul at-Targhib wa Tarhib rubuta ma. In karantar kuma in kama rubuta ma mutane, aikin bai yi mini yawa ba. Samu wani wanda a unguwarku ko kusa gare ka wanda yana da ita sai ya rubuta ba haka ka daddake. To Allah ya shiryar da mu, Allah ka raba mu da bashi. Wannan hadisi ne kun ji hadisi ne hasanun ko? Kaga wannan addu'ar addu'a ce babba. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dhata yawmin al-masjida fa idha huwa bi rajulin min al-ansar yuqalu lahu Abu Umama jalisan fihi. Faqala ya Aba Umama, ma li araka jalisan fil masjidi fi ghairi waqti salatin? Qala humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullahi. Subhanallahi. Qala afala uallimuka kalaman idza qultahu adhhaba Allahu azza wa jalla hammaka wa qada anka daynaka? Faqala bala ya Rasulullah. Qala qul idza asbahta wa idza amsayta Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-bukhli wal jubni wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Qal fa qultu dhalika fa adhhaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada anni daini. Rawahu Abu Dawud. Hadisi daga ba an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Sa'id ya ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin al-masjid, wata rana manzo Allah ya shigo masallacinsa. Fa idza huwa bi rajulin min al-ansar, annabi na shigowa sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina, yuqalu lahu Abu Umama, ana kiran wannan mutumin Abu Umama, jalisan fihi, yana zaune cikin masallacin. Faƙala, sai annabi ya ce mishi ya Aba Umama, ya kai Abu Umama, mali araka jalisan fil masjidi, me yasa ni ganka zaune cikin masallaci fi gairi wakati salatin, ba ko lokacin sallah ba? To zama cikin masallaci ba lokacin sallah laifi ne? Ba laifi ba ne ko? Wannan na nuna mana rashin ingancin hadisin. Sai ya ce annabi ya ce mai ya Aba Umama, me yasa na ganka zaune cikin masallaci ba lokacin sallah ba? Ƙala, sai Abu Umama ya karɓa mishi ya ce humumul lazimatni, damuwa ta lizimce ni, damuwa ta yi mini yawa, waduyunun da ba su suka ya Rasulullahi, ya manzon Allah, bashi da damuwa suna yi mini yawa. Subhanallah. To kaga ko ya kyauta ma kansa, wanda bashi da damuwa ta wa yawa sai ya zo masallaci, ya nemi mafita ko bai nema ba? Ya nemi mafita. Bai fi koma ƙofar gidan wani bawan Allah irin ka baka zauna kana jiran tsammani. Amma yanzu inda wa ya zo neman taimako? Inda Allah. Kaga ya daura akuyar saga magariya. Eh, ya ce humumul lazimatni wa duyunun, ba damuwa ta lizimce ni da kuma basussuka. Duyun jam'i na dainun, bashi. Me jam'in bashi da Hausa? Basussuka ko basoshi? Basussuka ko? To manzon Allah damuwa, damuwoyi, humumun jam'in hammun, Damuwoyi, ita kuma Hausa ta yi damuwoyi ko damuwuka? Eh? Damuwoyi, damuwa ɗaya kenan. To jam'i fa? Damuwoyi. To, ya ce damuwa ta lizimce ni da kuma basussuka, ya manzon Allah. Shi azaman da nake cikin masallaci banda inda zanna, damuwa ta yi mini yawa. Me ya jawo damuwar? Bashi. Kaga da ya ce humumul lazimanni wa duyunun, kaga wawun ɗin nan ta wa duyunun sai ta zan adafu tafsirin. Menene damuwarka? Bashi. Kaga yanzu bayanin ba wai damuwar daban bashin daban ba. Damuwa ta yi mini yawa ya manzon Allah. Menene damuwar? Bashi ne ya jawo min wannan damuwar. Kaga taƙaice dai bashi ake biyarsa ko? Ya zo masallaci daɗa neman taimako wurin ubangijinsa. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, afala u'allimuka kalaman, kana son in sanar da kai wata magana? Idza qultahu, wadda in ka faɗe ta, azhaba Allahu azza wa jalla hammaka, Allah mai girma da buwaya zai tafiyar ma da damuwarka. Wa qada anka daynaka, kuma Allah zai biya ma bashinka. Kana so in karantar da kai wata magana, ma'ana wata addu'a wadda in ka faɗe ta Allah zai tafiyar ma da damuwarka ya biya ma bashinka. Fa qala bala ya Rasulullahi, ce eh ya manzo Allah ina so. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qul, ka ce, idza asbahata, sadda dukkan waye gari, wa idza amsayta, da kuma sadda dukkan mareto. Kenan ka faɗi wannan addu'a safiya da mareci, sabahan wa masa'an. Muna tare? Ka rinka cewa safiya da mareci ka ce, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsarin ka, min alhammi, daga damuwa, wal hazani, da bakin ciki. Allahu akbar. Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarin ka, min al-ajz, daga kasawa, wal kasali, da kuma kasala. Kasawa da kasala suna da bambanci ko duk guda ne? Ajazi kasawa, gajiyawa, kasali kuma kasala. Suna da gajiyawa, ka kasa yin abu, da ka yi kasala ga yansa, suna da bambanci ko ba su da? Suna da bambanci. Me bambancin su? In ka gajiya gaba ɗaya abin ya gagare ka, shine gajiya, ka kasa yi ne, abin da ya gagare ya fi ƙarfin ka baka iya yi, shine ka gajiya gare shi. Amma kasala kana iya yi, iyaka nauyin jiki kawai an ka sama. Kamar nafilfilin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta bayan sallolin farilla, tare da sallolin farilla, ar-raga'ib. Ba mun yi su ba, munasabobi da yawa, mun yi cikin Bulugul Maram, mun yi cikin Risala, mun yi cikin Izziya, mun yi cikin Riyadus Salihina, mun yi cikin Bukhari, mun yi cikin Muslim, mun yi cikin Abu Dawud, mun yi cikin littafai da yawa. Kaga kowa ya san da su kenan ko? Madalla. To amma mi ka hana mu mutane yi? Gagarar suna filfilin na yi koko kasala? Kaga kasala ce kawai. Amma yanzu mu musulmi mu ɗauki takobi mu tai ga kafirai nan tare da mu, mu kira su ga addini, in ba su musulunta ba mu yaƙe su. Kasala ta hana mu na yi ko abin ya gagare mu? Ya gagare mu, yanzu bai yiwuwa. Kaga gajiyawa kenan. Abin da gaba ɗaya ya gajiyar da kai, ya gagare ka, baka iya, ko duk yadda kai making effort ba za ka iya ba. To shi a kasawa. Kasala kuma kana iya yi, iyaka shedan ya sama nauyin jiki. Kamar nafilfilin nan, wace wahala a gare su? Annabi ya sunnanta kafin a yi sallar azhar ka yi raka'a biyu na nafila ko raka'a huɗu. Bayan an yi sallar azhar ka yi raka'a biyu ko raka'a huɗu. Faɗi wa abba iya yin su? Akwai wanda bai iya yin su? Kaga ana iya yi. To me ke hana a yi? Da ƙarewa da an yi tasbihi ma da kasan mashin haka aka ta yawo da yatsu. Ba ma tasbihin aka yi ba. Sai ga mutum na haka, ka rasa me ya ce, ko kwamfuta ba ta iya cewa subhanallahi da haka. Haka ga mutane da ya ka yawo da yatsu kawai. Suna exercise da yatsunsu. In ko subhan tasbihi na yiwa ce subhanallahi, subhanallahi, haka nawa da haka yawo da yatsu ka gani in suna shewa. Kaga ba tasbihi dai kaka yi ba, shedan ya shiga. To da an ƙare sai ga mutane bunzun bunzun, wanda kasa an kori shanu, an shigo di an fita di, shikenan. To nafilfilin da an ka cewa, kun ba ɗan an koma gida yi ake yi ba. Dama nafila ko wace iri ta fi lada gida, ga masu iya yi gida in sun koma.
To ba gidan za a koma ba, iyaka sauri ake a fita da masallaci dai, a ta yi majalisa a azafira ko ku a buɗe Facebook. Littafin shaiɗan. Allah ya shirya da mu. Haka annabi ya sunnanta raka'a huɗu na nafila gabanin sallar la'asar. Akwai wanda bai iya nafila raka'a huɗu? Amma ba a yi, da yawan mutane ba su yi. Kaga ba gajiyawa ba ce, kasala ce, kasala ke hana mutane yi. Kafin sallar mangariba, bayan rana ta faɗi ladan ya yi kira kafin liman ya shigo, wanda a cikin masallaci an sunnanta raka'a biyu. Haka bayan sallar mangariba kuma an sunnanta raka'a biyu. Da yawan mutane ba su yi. Kafin sallar isha'i an sunnanta raka'a biyu, bayan sallar isha'i an sunnanta raka'a biyu. Kafin sallar asuba bayan alfijiri ya bullo, an yi kiran sallah na biyu na bullowar alfijiri, an sunnanta raka'a biyu, raka'atan alfajr. Raka'atan alfajr ana yin ta ne gabanin sallar asuba ta farilla. Amma yanzu ga wasu raka'atan, tunda an samu cewa sahabbai waɗanda ba su samu yin raka'atan alfajr ba, in sun ka zo sun ka iskan ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai su shiga ayi sallar da su. Bayan an ƙare sai raka'atan alfajr. To gaba ɗaya yanzu ga wasu mutane raka'atan ta koma bayan sallar asuba aka yi raka'atan alfajr. Dawaman, kaga abin kasala ta shiga ko? Ita qiyamul layli ko magana ta ba a yi. Qiyamul layli sai mata. Yanzu mata sun fi maza qiyamul layli. Eh? Maza yanzu bai ɗauke maza hankali. Ko da yake su ma matan suna da abin da ya ɗauke musu hankali. Su maza wayoyi na ɗauke musu hankali, su ko mata kallo, kallace kallace. Tana iya zanna tana kallon fim, masu fim. Akwai bala'i kamar fim. Ka gani. Fim ɗin nan na Hausa. Waɗannan da na mai da kansu Indiya, masu koyi da Indiya. Tana iya awa 3 tana kallon fim ɗin nan. Yana magana a tayi da daddare a ƙiyamun laili. To kaga waɗannan nafilfilin ba wai kasawa mun kai daga su ba, sun gagare mu ba, a kasala ce kawai. To Allah ya raba mu da kasala. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake addu'a, ya ce inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani. Ko? Wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, kuma Allah ina neman tsarin ka daga kasawa, abin da shari'a ta aza haƙi wajibi akai na in kasa yi. Wal kasali, hakan ga kuma in yi kasala, in yi nauyin jiki ga yinsa. Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarin ka min al-bukhli, daga rowa. Ka san rowa aibi ce, baya da kyau mutum ya zama rowaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da al'adar in mutane sun ka zo wurin sun ka musulunta, sai ya ce wane ne shugabanku? Ya an ce wane shine, in sun zo da shugaban sai annabi ya ban mai shugabancin. Wata rana wasu sun ka zo sun ka musulunta, sai annabi ya ce wane ne shugabanku? Sun ka ce shugaban mu Jadd ibn al-Qais, illa ta ɗaya marowaci ne. Sai annabi ya ce wa ayyu da'in bukhli, wace cuta ta fi rowa muni? Sai ya ce na cire ka, wani shine shugaban, sai ya sa wani. Kaga ashe shugaba ana impeachment din shugaba saboda rowa, in ya zama rowaci ya halatta 'yan majalisa su cire shi. Me laifinsa? Saboda marowaci ne. Me amfanin shugaba marowaci? Babu. To ga sunan Allah ya haɗa mu da su, har mun yi kusa sabke su, mun yi kusa kai gangare. Eh? Yanzu a ce lokacin azumi ya kama, shugaba na musulmi, amma da ƙanin ubanai, da wani kawu nai, da wani aboki ne, da wani makwabci, da wani ɗan uwa, ba wanda ya aika buhun shinkafa. Don Allah wannan mai ranar shugabancinsa? Sannan yaya za a yi ko mutane ba su wahala ba? Kafin irin wannan shugaba ya zo, in an ce ma azumi ya kama mu, tireloli tireloli aka cika da shinkafa da gero da suga ana raba ma bayan Allah. Akalla kaga ko baka da yan an ka aiko ma buhun shinkafa da buhun suga da buhun gero, ka samu nan azumi, an rage ma damuwa. To sai an haka ga dakari ba ka mori kasarin kalwa. Babu taimako. Wai shi mugu ne. To Allah ka raba mu da shugabanni miyagu. Yace wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarin ka min al-bukhl, daga rowa, wal jubn, da tsoro. Kaga rowa aibi ce, annabi na neman tsari daga gare ta. Duk abin da kaga annabi na neman tsari daga gare ka san aibi ne, ba abin kware ba ne. To annabi yana neman tsari daga rowa, Allah ka tsare ni kada in zama rowaci. Wal jubn, da tsoro, shi ma tsoro aibi ne.
Domin in ka zama matsoraci daidai da haƙƙin da Allah ya wajabta akan ka sai ka kasa saukewa saboda tsoro. Ganin haka in kai yi kaza za a yi ma kaza, in kai yi kaza abu kaza zai faru, shikenan sai ka kasa. Kaga tsoro aibi ne. Allah ya gafarta ma Shata, ya ce matsoraci baya zama gwani kowane ne kuma ko ɗanwa. Ka zama kamar ni filin waƙa, ya ce sararin waƙa ban san tsoro ba in na fito Shata ne. Eh? Yace haka yi kamar malami gwanin tafsiri, a ja baki ya fassara ba tare da jin tsoro ba, don ba da Allah ya shirya da mu. Da ka gani ka ko malami in matsoraci ne sai ka ga ilimin gashi nan dai ga kamata. Matsoraci ne ga gaskiya ya karanta ga littafi amma ya fassara bai iya fassarawa, tsoro yake ji, kada a ce ya ɓaci shugaba ko kada a ce ya yi kaza. Bi in ka ɓata saboda za a jefa haka ko za a mai shi ka cikin uwarka. Ha, me illa in mutum ya abin zagi an ka zage shi? Ka taɓa ganin wanda ya alheri an ka zage shi? To ya yi shari, me illa? To in ba zage shi mu ya bai, ya ci amanar mu. Eh? Sai mu yabe shi, tunda mu ne mu kowa fadanci, mu ne ƴan madakhila. Kun san masu yaban shugabanni su kwano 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 masu kwannan bara, suke yaban shugabanni da ƙarfi da yaji. Kuma sun ko shugabannin ma yabon da suka yi bai burge don su suka ruwai ne. Yau an ka sauke ka babu ruwansu da kai, wanda duk ya mai gurbin sun koma inda yake. Ba karuwanci kenan ba. To Allah ya shirya da mu. To wa a'udhu bika min al-bukhli, kuma ya Allah ina neman tsarin ka daga rowa, wal jubni da tsoro. Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarin ka min galabacin daini, daga rinjayen bashi. Allah ka tsare ni kada bashi ya rinjaye ni. Wa qahar rijali, da kuma rinjayen mazaje, kuma Allah ka tsare ni kada mazaje abokan gaba su rinjaye ni. Kaga duk waɗannan annabi ya nemi tsari daga gare su ko? To wannan ita ce addu'ar. Qala ya ce fa qultu zalika, sai ni faɗi wannan addu'ar inji shi Abu Umama. Fa azhaba Allahu azza wa jalla hammi, sai Allah mai girma da buwa ya tafiyar min da damuwata, wa qada anni da ni kuma ya biya mini bashi na. Shikenan. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Sai dai cikin isnadin hadisin akwai wani nan da ake kira Gassan ibn Auf. Gassan dan Auf layyinul hadith, mai tafshin hadisi ne, ma'ana mutum ne da ifi gun malaman hadisi. To akan wannan Gassan ibn Auf an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Kaga shi wannan nabiyun bai inganta ba ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Mu'adh, Allah wa allimuka du'aan tad'u bihi law kana alayka mithlu jabal Uhud daynan la addahu Allahu anka. Qul ya Mu'adh, Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'tihima man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u arhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaka. Rawahu at-Tabarani fi as-Sagir bi isnadin jayyid. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Anas ɗan Malik, yarda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma Mu'azu ɗan Jabal sahabinsa, yarda Allah tabbata ga Mu'azu. Ya ce Allah wa allimuka du'a'an ya Mu'az, kana son in karantar da kai wata addu'a ta da'u bihi wadda zaka rinka yi, law kana alayka mithlu jabal Uhudin dainan, da a ce akwai bashi akan ka kwatankwacin girman dutsen Uhudu. Ko dai ba ku zo Makka ba kun ga dutsen Uhudu ga hoto ko? Wani irin gungumin dutse ne wanda yawa Madina zobe. Ya ce laukana alayka mithlu jabal Uhudin dainan, da a ce akwai bashi akan ka kwatankwacin girman dutsen Uhudu, la addahu Allahu anka, lalle in ka karanta wannan, in kana karatun wannan addu'a Allah zai biya ma bashin. Kamar Mu'az ya ce eh ina so ya Rasulullah, sai ya ce qul ya Mu'az, ya kai Mu'az ka rinka cewa Allahumma malikal mulki, ya Allah ya mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda kake so, watan zai'ul mulka mimman tasha, kuma kana ƙwaci mulki daga wanda kake so, Wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda kake so. Wa tudhillu man tasha, kuma kana ƙasƙantar da wanda kake so. Biyadikal khair, alkhairi gaba ɗayansa ga hannunka yake. Innaka ala kulli shay'in qadirun, kuma lalle kai Allah mai iko ne akan komai. Rahmanad duniya, ya mai rahama nan duniya, wal akhirati, da lahira. Duniya da lahira ba mai rahama illa Allah. Wa rahimahuma, kuma mai yin jinƙayi cikin su. Shi ke yin rahama duniya da lahira, shi ke yin jinƙayi duniya da lahira. To dihima man tasha, kana bayar da su ga wanda kake so. Watamna'u minhuma man tasha, kuma kana hana su ga wanda kake so. Irhamni, ya Allah, kai mini rahama. Rahmatan, wata irin rahama, tugunini biha, wadda zaka wadatar da ni da ita, an rahmatu man siwaka, daga rahamar duk wani wanda ba kai ba. Kun ji wannan addu'ar ko? Yace rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito fi Sagir, cikin littafin sa Mu'jamus Sagir, bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Kaga shi ma wannan ya tabbata irin na farko ko? Kaga wannan ita ma tana daga cikin addu'o'in biyan bashi, wanda bashi yawa yawa, to sai kaga muna yi wasu na rubutu, ku bar rubutu har a ƙare karatu. In an ka ƙare sai ku a riga littafai na wanda baya littafin sai ya rubuta. Ai tunda an ka ce ta biyan bashi ta kan ba mai yarda. Tunda yau ba ɗan Najeriya ko Najeriya bashi ya yi mata yawa. To ina ganin ai duk 'yan Najeriya ya kamata su sauke wa addu'a ko? Tunda Najeriya kanta bashi ya mata katutu. Kuma ka rasa basussukan ga da an ka ce mi an ka yi da su. Ja ya faɗo ne, ja ya ɗauke. Sun tai sun ciyo bashi sun yasa shi abinsu. Kuma EFCC na ga gari, ICPC na ga gari, akwai alƙalai da lauyoyi duk ga gari. Amma sata kullun sai abin da ya ci gaba. Ta yake mi EFCC ke yi? Eh? Amsar nasu kaso ko? Amsar nasu kaso. To Allah ya shirya, Allah ya shirya da mu. In ka ga ashishi ta ma EFCC, kila fatan adawa kake ko ka taɓa gwamnati, amma in kana tare da gwamnati, shafaffi da mai na gwamnati, to EFCC ko in duk ka sace Najeriya ko mi EFCC ba ta yi ma. Shi yasa kaga daidai da 'yan adawa sun bi tsoron ta ai. Don an gano yanzu da EFCC da ICPC da sauran hukumomin duka masu hada ɓanna duk karnukan farauta ne kawai. Iyaka ɗan adawa kawai ake shishita ma. Amma ga ɓarayi nan zagaye da mai gida. In ana neman ɓarayi sai an ta neman su. A ba sai an ta ba. Ku bi mai gida, duk wanda kuka gani kusa gare shi ƙwalle shi ne. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga wannan hadisi hadisi ne hasanun, hadisan Anas. Yace warwaya an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama iftaqadahu yawm al-jumu'a. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ata Mu'adhan faqal ya Mu'adh, ma li lam araka? Faqala ya Rasulullahi, li yahudin alayya uqiyatun min tibrin, fa kharajtu ilayka fa habasani anka. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya Mu'adh, ala u'allimuka du'aan tad'u bihi, falau kana alayka min ad-dayn mithlu sabirin addahu Allahu anka, wa sabir jabalun bil Yaman. Fad'u Allah ya Mu'adh, qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti man tasha'u minhuma wa tamna'u man tasha'u irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaka. Wa fi riwayatin qala Mu'adh kana lirajulin alayya ba'dul haqqi fa khashituhu falabithtu yawmayn la akhruju thumma kharajtu faji'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama faqala ya Mu'adh, ma khallafaka? Qultu kana lirajulin alayya ba'dul haqqi fa khashituhu hatta istahayaitu wa karihtu an yalqani. Qal ala amuruka bi kalimatin taquluhunna Law kana alayka amsalul jibali qadahu Allah. Qultu bala ya Rasulullah. Qala qul Allahumma malikal mulki, fa dhakara nahwahu bi ikhtisarin wa zada fi akhirih Allahumma aghnini, Allahumma aghnini min al-faqri wa qad anni ad-dayna wa tawaffani fi ibadika wa jihadan fi sabilika. Rawahu Tabarani. Hadisin mu na gaba shi kuma an ya ce wa ruwaya, sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara cewa hadisin yana da illa, kuma haka yake. Yace an ruwaito wannan hadisin ne an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, daga Mu'adh dan Jabal, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iftaqadahu, cewa annabi ya rasa Mu'adh dan Jabal yawmal juma'a, ranar juma'a. An yi sallar juma'a, annabi ya diba cikin mutane, ya diba cikin mutane, ya diba ƙasa da sama, bai ga Mu'adh dan Jabal ba. Kaga ya nuna ranar nan bai zo juma'a ba ko? Fallan ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya ƙare sallah, ata Mu'adhan, sai ya zo ma Mu'az. A ina? Gida. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kula da sahabbansa. Eh? In kai na sai mutum ya sati biyu baya da lafiya, babu ruwan kama, kuma duk salloli tare da shi ake, amma ai sati biyu an bar gani ne, babu ruwan wani ya tambaya wai ina wani jama'a, ya ba fitowa masallaci. A ce ai yana can kwanci baya da lafiya. To shi annabi sunna ta ce da kwana an yi yau gobe bai ga mutum ba, zai tambaya ina wani, sai a san halin da yake ciki. Wannan yana daga cikin ƴan uwantaka ta addini. Falan ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya gama sallah, ata Mu'adhan, sai ya zo ma Mu'adh gida, ya zo gidan Mu'adh. Faqala, ya ce ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, mali lam araka, me mali me ya same ni, lam araka, ban ganka masallaci ba wurin sallar juma'a. Faqala, sai Mu'adh ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, li yahudiyyin alayya uqiyatun min tibrin, wani ba yahude ke biya ta uqiya ɗaya ta zinariya, tibrin zinariya mulmulalla wadda ba a kera ba, ita ce tibr. Wani ba yahude ke biya ta uqiya ɗaya ta zinariya. Fa kharajtu ilayka, ni fito in tafi can masallaci wurinka, fa habasani, an ka ya tsare ni daga gare ka, ya tsare ni. Kaga saboda bashin da yake biya ta ko? Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce mishi ya Mu'adh, ya Mu'adh, kenan mai hana Mu'adh zuwa masallaci? Bashi. Allah ka raba mu da bashi. Shi yasa malaman fiqh sun kace daga cikin abubuwan da ke sabubbantar da barin zuwa juma'a, bashi yana ciki. Mutum na biyar ka bashi, kana zato in kun ka haɗu masallacin nan zai yi mata annaci cikin mutane, sai ka yi zaman ka gida ka yi azhar. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Kaga Allah ka raba mu da bashi. Amma ga Najeriya nan kullun ita babu ruwanta, kullun ƙara ciwo bashi ɗaya ake yi. Da mu da ƴaƴanmu da jikokinmu da kama kunne, kowa an ciyo mai bashi. Kuma mun rasa me an kai da kuɗin nan da an ka ciyo muna. Eh? ‘Yan an ka ce bashin da yanzu tiriliyoyin da ake biyan Najeriya, ‘yan ka ce a raba, kowane ɗan Najeriya zai samu nashi kaso wanda zai wahala wurin biya, kuma ba a baka ba. Eh? Ba wani aiki da za a nuna inda an ka kashe waɗannan kuɗin. To suna ina? Suna can ga muƙarraban mai gida sun kwashe. Suna gina makarantun ne da jami'o'i. Shi yasa ka ga abadan ba za a daidaita da ASUU ba. Yanzu ka diba bayan duk abin da an kai ASUU sun yi wajen wata 7 zuwa 8, jami'o'i na rufe ko? An ka lallashe su, an ka yi yarjejeniya, sun ka koma aiki. Don gwamnati ta nuna musu ita fa ba daɗi ta jiya koma wasu ba. Wata na ƙare sai an ka basu rabin albashi. Daga cikin yarjejeniya an ka ce za a biya su albashin watannin da sun ka wuce. To yanzu ba yanzu wanda an ka ba rabin albashi an ka ce ai 15 ga wata kun ka fara aiki, don haka rabin wata kun ka yi aiki. Kaga yan daidai da wannan watan da sun ka koma ba a biya su, an ka ba su rabi. To idan sun isa su yi magana sauran watannin 7 da na gabata. Don kusancewa su gwamnati ba sun suka daidaita ba. Don ba su da ɗa cikin sun gina jami'o'insu. Suna da jami'o'insu waɗanda ‘yan an ka buɗe waɗannan wa zai patronizing ɗin jami'o'insu? Babu. Don haka su ba su ƙi a ci gaba da yajin aiki ba. Don lokacin nan masu zuciya irin su Bello ya sai su cire ‘ya'yansu kai can makarantun nan mu biya kuɗi, kaga sai a kashe wa'annan na gwamnati. Akwai cin amana da ya wuce wannan? To, Kuma Buhari ga bidiyo nan na yawo, Buhari yana suka gwamnatin da ta gabace shi, wani yajin aiki da an kai na wata 4. Ya ce duk gwamnatin da abin ga ta san aikin da take ba za ta ƙyale har wata 4 ana yajin aiki ba. To shi yanzu gashi an yi wata 8, 4 sau 4, kuma bai dame shi ba. Shi abin da ya dame kawai ya shiga jirgi, ya tafi Ingila, ya tafi Amerika, ya tafi ina, ya tafi ina, zallan zallan, bai saye bai sayarwa. Shi yasa yara sun kace baba mayan jirgi. Yau yana kwanaki bai ne ya dawo gobe ka ja koma fita. Kuma ga Najeriya ga talauci na guga duwa mu suna muna batun mutuwa. Shi wannan bai dame shi ba. Tunda da kakkalle huska ce kasan sun kace yau sarkin noma ake ce mai ko? Kasan yayi noma an kai ga kaka. Na ba yara dariya. Shi yasa yake babaki wai dan Najeriya ce yana jin yunwa. Don mi ba ku za ku yi noma? Da mi za mu noman? Da mi? Mun kashe mun kare itacen mu wurin dahuwar ƙaho. Mun kashe kuɗin mu don ka kai. Ba mu samu wasu ba, ba a biya mu kuɗin da muka kashe ba. Da mi za mu noma? To Allah ya shirya da mu. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mishi, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, Allahu allimuka du'aan, kana son in sanar da kai wata addu'a ta du'ubi wadda zaka rinka yi. Falau kana alayka min ad-daini, ko da bashi ya kasance a kanka, mithlu sabirin, kwatancin girman dutsen Sabir, addahu Allahu anka, Allah zai biya bashin nan gare ka. Sai ya ce wa Sabir jabalun bil Yaman, wani gungumin dutse, gingime min dutse ne a ƙasar Yemen. To in ana biyar ka bashi wanda girman bashin nan, yanzu kuna shedannu ba inda za ku azaba goyen wasa sai bakin masallaci muna wa'azi. A'a, wannan rashin kunya wani iri ne. To ana biyar ka bashi in yayi girman dutsen Sabir, to in dai kana karanta wannan addu'ar Allah zai biya ma bashin. Fad'ullah ya Mu'az, annabi ya ce ka roƙi Allah da wannan addu'ar ya kai Mu'az. Kul ka ce, Allahumma malikal mulki, ya Allah ya mamallakin mulki, tutil mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda kake so, watan zu'ul mulka mimman tasha, kuma kana ƙwaci mulki ga wanda kake so. Yau shine gobe a ce ba shi ba ne, an cire shi. Eh? Ko an cire shi ko tinuwa ce ta ƙare. Kaga tinuwa su ta kusa ƙarewa, sai su koma gidajen gado in suna da. Allah ka ba mu na ƙwarai. Ku tashi tsaye ga addu'a ‘yan kingin watannin da na rage a yi zaɓe, Allah, Allah, kakka mu da dabara kanmu, Allah ka zaɓa muna wa'in zaɓen su zai zama alkhairi gare mu daga al'umma mu daga addinin mu. Allah kakka bari mu koma zaɓe irin zaɓen tumun dare, irin zaɓen da mun kai na su Olegidi, na su baba mayan jirgi. Watan zu'ul mulka min man tasha, kuma Allah kana ƙwace mulki ga wanda kake so. Wata izzu man tasha, kuma kai ke ɗaukaka wanda kake so. Da ba kowa ba ne yau ya komo wata tsiya. Da kuma tunanan sun zurma da ɗan kaftani ana yawo ana kuka, ina zan yi muku kaza, zan yi muku, ashe duk bula ce. Bula ce ko an yi? Duk bula ce. Maganar 'yan siyasa ce, duk yaudara ce. To shikenan sai ya hau. Ashe da ma shi abin da a haushi ne ya fara ɗana mulki, an ka kwaɓe shi bai isuwa ba. To shi aka ƙarƙar yadda ya kai, sai ya zo yana mutane ƙarya, yana mutane kukan yaudara. A sake mai sai, to an mai sai, an mai sheka, sai mi? Eh? To ka gani, duk abubuwan da ya soki wasu da yayi abin da na fi su muni. Ko akwai mai kawo wuri guda inda an ka samu ci gaba daga inda ya fara? Wuri kaza ga abu kaza an samu ci gaba, akwai mai iya kawo guda? Ni dai ban san shi ba, kila ko don ina gefen Najeriya ne. Eh? Cikin kuwa ka iya kawo abu guda inda aka samu ci gaba? Ko ina sai dai baya. Kaga zamanin gwamnatin da ta wuce, wata 4 an kai ana yajin aiki, amma shugaban ƙasar ya faɗi, yace da an ka cika wata 4, shi da kansa ya kira ASUU, an ka zo dare guda an ka daidaita, an ka ja yajin aiki wata 4. To shi zamaninsa an yi wata 8 kuma har yanzu ba a daidaita ba. Don tun da an ka biya rabin albashi, kaga ya nuna ba a daidaita ba.
Waɗanda ke dibin yanzu su ji kwal a biya su albashin wata 8, an ka biya su na rabin wata. Da Allah renin wayo shiga ko bai shiga ba? Akwai renin wayo. Eh? Wannan ba tunzura su ake yi ba cewa su sake koma yajin aiki in suna da zuciya. To Allah ya shirya da mu. Wato izzu man tasha'u, Allah kai ke ɗaukaka wanda kake so, da ba kowa ba ne ya koma wata tsiya. Baya magana sai an kiɗa mai ganguma an yi mai jiniya. Wato dhillu man tasha, kuma Allah kai ke kaskanta wanda kake so, da can shi an wata tsiya yau ya koma ba kowa bai, ba ruwan kowa da shi. Duk aikin wane ne? Aikin Allah ne. Biya duka alkhair, alkhairi gaba ɗayansa ga hannunka yake. Kaga ya nuna Allah na da hannu kenan ko? Innaka ala kulli shay'in qadirun, kuma lalle kai ai Allah mai iko hake akan komai. Tulijul laila, kana shigar da dare, tuliju bi ma'ana tudkhilu, ilaji bi ma'ana idkhali, kana shigar da dare fin nahari cikin yini, wa tulijun nahara, kuma kana shigar da yini fil laili cikin dare. Wannan aiki ne wanda duniya ko gwadawa wanda bai taɓa yi ba, ya gagari kowa, Allah ɗaya ke iya wannan aikin. Shigar da dare cikin yini da shigar da yini cikin dare. Yaya Allah ke shigar da dare cikin yini? Yanzu lokacin hunturu muke ko? Da awoyin dare da awoyin rana wanne yafi yawa? Na dare, dare yafi yawa. Kaga yanzu lokacin hunturu, ba lokacin bazara da ƙare ba, an ka yi ruwa, da ruwa sai hunturu, madalla. To kaga lokacin bazara yini yafi dare tsawo, amma lokacin hunturu yanzu lokacin sanyi dare yafi yini tsawo. Kaga can da ko ƴan watanni baya lokacin azumi, ƙarfe nawa ake buɗe baki, ƙarfe nawa rana ke faɗuwa? Eh? Ƙarfe 7. Wata rana har 7 da mintuttuka ko rana faɗuwa. Amma yanzu kaga 6 da mintuttuka rana ta faɗi. Kaga ashe ya nuna kenan yanzu da zarar rana ta faɗi dare ya kama. Kaga an ɗebo cikin awoyin dare, awoyin rana an ƙara ma dare. Don haka yanzu Allah ya shigar da dare cikin yini. In muna raye yau gobe yau gobe, in sanyi ya wuce bazara ta kama kuma, sai a ɗebo cikin awoyin dare sai a ƙara mai yini, sai kaga awoyin yini sun fi yawa bisa ga awoyin dare. To shine shigar da dare cikin yini da shigar da yini cikin dare. Ko? To ina yake? Wa tukhrijul hayya minal mayyiti, kuma Allah kai ke fitar da rayayye daga matacce. Wa tukhrijul mayyita, kuma kai ke fitar da matacce minal hayyi daga rayayye. Allah ya fitar da rayayye daga matacce, kamar kwai, kwan kaza, kaga ai bai da rai, amma kuma ciki ne Allah ke fitar da kaza mai rai. Kaga an fitar da rayayye daga matacce. Sannan ita kuma kazar da adda rai, cikinta kwai wanda baya da rai ke fitowa. Kaga an fitar da matacce daga rayayye. Muna tare? Sai ka iskan ma babban malami ahli sunna mutumin kirki ya haifi ɗan iska, ko ya haifi kafiri ma. Kamar annabawa, Annabi Nuhu ba yana ɗa kafiri ba? To kaga Annabi Nuhu matsayin rayayye ne, musulmi ne, abin annabin Allah, manzon Allah, yana ma cikin ulul azmi na rusuli, amma ga ɗan cikinsa kafiri. Kaga Allah ya fitar da matacce daga rayayye. Annabi Nuhu rayayye, ɗansa Kan'ana matacce. Hakan ga Azara mahaifin Annabi Ibrahima, shi kuma kafiri ne, amma sai ya haifi Abul muwahhidin na duk duniya, Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk mai tunƙaho da tauhidi inda ka cire Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim shine babansa. Har Annabi Muhammad ma Annabi Ibrahim ubansa ne. Eh? Sallallahu alaihi wasallam. To kaga Annabi Ibrahim manzon Allah yana daga ɗaya da cikin ulul azmi na rusuli. Wane ne mahaifinsa? Azar. Azar kafiri matsayin matacce ya haifi manzon Allah. Ina fatar kun fahimta da sauransu. Ka gani yanzu shuka in Allah ya ruwa sai ku ɗauki gero ko dawa ko shinkafa ko masara. Ƙwayan nan da za ka shuka tana da rai ko matacciya ce? Ai ta bushe kayau. Kaga matacciya ce. To amma kuma da garin ta Allah zai fito da tsiri. Kaga Allah ya fito da raye daga matacce.
Tsirin nan yau gobe, yau gobe, yau gobe har ya zankare, har ya zangarniya, zangarniya ne har ta yi ƙwara. Kaga abin nan, tsirin nan rayayye, amma kuma zangarniya, ƙwayoyin da annan ga zangarniya ta yi su kuma matattu. Allah ya fitar da matacce daga rayayye kuma. To haka dai waɗannan ayyukan ba mai iya su illa Allah. Shine wa tukhrijul hayya minal mayyiti, Allah kai ke fitar da rayayye daga matacce, wa tukhrijul mayyita minal hayyi, kuma kai ke fitar da matacce daga rayayye. Don haka in Allah na waɗannan duk gagare shi kuma na abin da ya gagare shi. Wa tarzuqu man tasha, kuma Allah kai ke arzuta wanda kake so bi gairi hisabin, ba tare da lisafawa ba. Sai a ɗebi dukiya a ba wani, shi kai ne da zaka tambaye nawa ya mallaka bai iya faɗa maka. Yanda zaka tari ɗan Dangote, Dangote ki ko ɗan wane ne? Dangote. Ka ce Alhaji Dangote nawa kan mallaka? Ce sai an yi lissafi, sai an zauna. Dukiyar Abajana ake kiran wurin? Abajana. To can da ta can da ta Lagos da ta Abuja da ta ina, sai an zanna, sai dai an biɗe akantoci sai su zanna a lissafa. Amma haka Obed bai iya faɗi abin da ya mallaka. Ka gani? Shi kuma wani saboda hikimar Allah yana can sai ya kai irin wannan lokaci bai kar kumallo ba saboda talauci. Kuma ƙato majiyi ƙarfi bai da wata illa ga jikinsa, amma Allah ya hana mai har abin da zai ci. Su ko Dangote an ba su har abin da ba su ma san abin za su yi da shi ba. Sai a sai jirgin ruwa na masha a shige cikin ruwa, can ake kwana. Kaga ya zan kifi. Mai kwana cikin ruwa kan biya bambanci ne da kifi. Amma saboda isa sai a sai jirgin ruwa, can cikin jirgin ruwa ake kwana for security reason. Kaga da wani hired killer, da wani armed robber, da wani abductor, kaga duk ba su iya shiga cikin ruwa su kamo shi. Shi a hikimar shiga can. Mu ko kaga nan sai mu kwana, wata rana mancewa ma nika bar rufe ƙofar gida na sai kwana ya ɗauke ni. Ba mai shiga. Don ka san in ka shiga ya sai dai ka samu littafai. Sai ba littafai kuma in yi ma halbin banza, in halbe ba kafa. Ba littafai za ka samu. Wata mace ta ce, mi an ga Bello ya ba in banda littafai. Ta mata yi. Wa tarzuqu man tasha, kuma Allah kai ke arzuta wanda kake so bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Eh? Rahmanad duniya, ya mai rahama nan duniya, wal akhirati da lahira, wa rahimahuma, kuma mai yin jinƙayi cikin su. Allah yayi rahama nan duniya kuma da lahira, kuma yayi jinƙayi duniya da lahira. To diman tasha minhuma, kana ba wanda kake so daggare su, watamna'u man tasha, kuma kana hana mu wanda kake so. Irhamni, ya Allah, kai mini rahama, rahmatan, wata irin rahama, tugunnini biha, wadda zaka wadatar da ni saboda ita, an rahmatu man siwaka, daga rahama duk wani wanda ba kai ba. Kun ji wannan hadisin ko? To wannan hadisin yana daga cikin abin da an kace Annabi ya karantar da Mu'az dan Jabal na neman tsari daga bashi, biyan bashi, addu'ar biyan bashi. Sai dai kaga Imamul Munziri rahimahullahu ya buɗa da warwaya don yayi ma ishara hadisi yana da illa. Haka yake. Me illar hadisin? Akwai inqida'i. Sa'id ibn al-Musayyabi shine tabi'in da ya ce ya karɓi hadisin daga Mu'az. Malaman hadisi sun tabbatar da Sa'id dan Musayyib bai riski Mu'az dan Jabal ba. Don haka akwai me kenan? Akwai inqita'i tsakanin Sa'id dan Musayyib da Mu'az. To akan wannan inqita'i an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Akwai inqita'i cikin isnadin hadisin. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, qala Mu'adh, Mu'adh dan Jabal, duk dai hadisin Mu'adh ne, kuma duk dai isnadin guda ne wanda Sa'id dan Musayyib ya karbo gare shi. Sa'id dan Musayyib kuma ittifaqan bai riski Mu'adh dan Jabal ba. Mu'adh dan Jabal ya ce kana lirajulin alayya ba'dul haqi, wani haƙƙi na dukiya ya kasance ga wani mutum a kaina, ma'ana wani mutum yana biyata wani haƙƙi na dukiya, fa khashitu, sai ni ji tsoron haɗuwa da shi. Falabitu, ni zauna, yaumaini, yini biyu, la akhruju, bani fita gida. Subhanallahi. Ni kama kulle cikin gida saboda bashin da ake biyata, ban son in haɗu da mai biyata bashi. Thumma kharajtu, ƙarshe dai ni fito. Faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga kwana biyu ban zo inda manzon Allah ba ko? Sai ni zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwana biyu bai ganni ba. Fa qala, sai ya ce, ya Mu'adh, ya Mu'adh, ma khallafaka, mijin kirtar da kai kwana biyu ban ganka ba ka zo ba?
Qultu, nace, kana lirjulan alayya ba'dul haqqi, wani haƙƙi ya kasance ga wani mutum a kaina, ma'ana wani mutum ke biyata wani haƙƙi na dukiya. Fa khashitu, sai ni ji tsoron sa, hattasta hayaitu, har ni ji kunya na kasa biyan sa, wa karihtu an yalqani, ni kiyamace ya haɗu da ni. Ƙala, kenan kamar Mu'az yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi zuwa kwana biyu bashi. Ƙala, sai Annabi ya ce, ala amuruka bi kalimatin, kana son in umurce ka da wasu kalmomi ta quluhun da zaka rinka faɗin su? Law kana alayka amsalul jibali, da a ce bashi ya kasance gare ka misalin girman duwatsu, qadahu Allah, Allah zai biya bashin nan gare ka. Qultu bala ya Rasulullah, Mu'az ya ce eh, ina so ya manzon Allah. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, qul, ka rinka cewa, Allahumma malikal mulki. Fa zakarna, ya ambaci kwatancin addu'ar bi ikhtisari, amma ya zo da ita a taƙaice, bata yi tsawon waccan ba. Wa zada fi akhiri, ƙarshen hadisin sai ya ƙara ya ce kuma ka ƙara da wannan, ka ce Allahumma aghnini min al-faqr, ya Allah ka wadatar da ni daga talauci. Amen. Ba ku ce amen ba? Ko ba ku so Allah ya wadatar da ku daga talauci? Ka rinka fake wannan ita ma, Allahumma aghnini min al-faqr, ya Allah ka wadatar da ni daga talauci. Wa qad annadaina, kuma Allah ka biya bashi gare ni, duk bashin da aka biya ta Allah ka biya mini. Amen. Wa tawaffani fi ibadatika, kuma Allah ka karɓi rayuwata wurin bautarka, wa jihadin fi sabilika, da kuma wurin jihadi na daga kalmarka. Amen. Kaga wannan addu'ar babba ce. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito shi cikin littafinsa Mu'jamul Kabir. Sai dai isnadin duka kararre ne, akwai inqita'i tsakanin Sa'id dan Musayyib da Mu'az. To akan wannan inqita'i an ka da ifantar da wannan. Don haka wannan hadisin hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To iyaka dama dai kun san ka'idar mu ko hadisi wanda ya tabbata muke riko da shi, wanda bai tabbata sai dai mu karanta don samun lada, mu wa Annabi salati, mu bashi nan inda muka gane shi. Don haka tun daga waɗanda na inganta, to mu wadatu da waɗannan inganta, waɗanda ba su inganta mu karanta kawai don samun lada. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.